Ba zan iya sa wa ɗana na halak najasa ba.
Ah, lalle ma, lalle wannan. To kai ka ji fa, wai ba za ta iya sa ma ɗanta na halak najasa ba.
Ki sake tunani, Jamila.
To kin dai ji Jamila, ki sake tunani, in ba haka ba fa za ki sha wahala a gidan yarin nan tan, saboda shine shugaban 'yan gidan yarin nan. Ki sake tunani. To amma wai ke me yasa kika iya dane ma wai?
Saboda ban taɓa yi ba.
To kai ka dai ji, wai saboda bata taɓa yi ba shi yasa ba za ta amince ba. Amma kuma ai inda kisa ne zaki iya yi ko?
Ba za ki iya biya mun buƙata ba, amma za ki iya yunƙurin kashe mutum.
Eh mana, ni ma abin da na gani kenan, bayan kurin kisan mata ba aka kawo ta nan gidan yarin. Kuma Jamila fa ya kamata ki gane cewa
Ya zama dole ki yi biyayya don ki samu natsuwa da kwanciyar hankali a gidan nan.
Of course, saboda kai ne shugaban 'yan gidan yarin nan gaba ɗaya, don haka gaya mata, gaya mata ta ji.
Saboda zan janye duk ilahirin tallafin da kika san ina baki.
Yawwa yawwa, ka burge ni, gaya mata, gaya mata.
Za ki shiga uquba da masifa a cikin gidan nan.
To kin dai ji Jamila, da haka kawai ki bashi goyon.